Assalamu alaikum masu sauraro, kuna tare da ni Amina Salisu Umar a cikin littafi mai suna Dangina kashi na uku, wanda za mu dinga kawo muku akan YouTube channel ɗinmu mai suna Kundin Nishaɗi TV. A yi sauraro lafiya. Sai da ya gaji da yawon neman tukuna ya sake tambayan ta, "For God's sake, tell me where your house is." Cikin kakkausar murya ya mata magana ta take jin take jikin ya fara bari, hawayen da ke makale ya karasa gangarowa. Shiru ta yi ta kasa ce mishi komai. Magana ya sake yi, "Are you this dumb? Na ji Sadiq na cewa kina da ilimi." Tsaki ya sake ja ya ce mata, "Okay, tell me right now, 'cause you have wasted my time a lot." Ce mishi ta yi, "Ni fa ban gane hanyar nan da ka bi ba. Ba ta hanyar nan muke bi ba mu in za mu." Bai bari ta karasa magana ba da take yi ba ya ce mata, "Get out." Da ƙarfi kai ta ɗago da ta kalle shi don ta ƙara tabbatarwa da gaske yake. Ce mata ya sake yi, "I said get out." Kasa yin komai ta yi a lokacin, sai da ya miƙa hannun shi ya buɗe mata ƙofan sannan ya ƙara ce mata, "Out." Ko ledan da an mata bata bata tsaya ɗauka ba, ta buɗe motan ta fita. Tana fita ya fuski motan kamar wanda zai tashi sama. A wajen Batul ta tsaya ba tare da ta san abun yi ba, ga tsoro da ya cika ta. Tsoro ma take ji ta yi motsi don gani take wani abun zai kama ta. Kuka ta saka a hankali tana kiran baba. Wayanta ta ciro ko za ta ga miss call ɗin Ahmad, amma ta ga babu. Takaici yasa take kiransa kuma mayar da wayar cikin jaka. Tsugunnawa ta yi a wajen ta kifa kanta a cinya ta ci gaba da kuka, don ita bata ma san ina ne nan ya kawo ta ba. Gashi anguwan babu commercial vehicles bare ta ce za ta hau ɗaya ya kai ta gida. Shirin da anguwan yayi ne yasa ta ɗago kanta ta sake dubawa ko za ta samu mafita. Da ta ga babu yadda za ta yi ne sai yanke shawaran kawai ta tashi ta yi ta tafiya ko za ta samu yadda za ta yi. Tun da ya bar wajen hankalin shi yake kanta, tuƙi yake cike da damuwa. Ya ma za a yi mutum ya ce bai san hanyar gidansu ba idan ba rainin wayo ba? Tambayar da ya yi wa kanshi kenan tare da jan tsaki. Tunawa da ya yi da fuskanta da yadda hawayen ke gangarowa daga idonta ne ya sa shi saurin take birki da ƙarfi. Mutane ne ke ta yi mishi horn amma bai kula su ba. Parking gefen titi ya lokacin da ya ce ta ci sa'ar na san darajar human. Wayan shi ya ɗauko ya lalubo lambar Farida ya kira. Tana ɗauka ya ce, "Ke, ina ne anguwar su ƙawarki?" Ce mishi ta yi, "La ya Abu, har yanzu ba ku ƙarasa ba?" A tsawace ce, "Tell me what I asked you and don't cussing me." Ce mishi ta yi, "Lagos Street ne behind Leventis ya Abu, wani abu ne ya faru?" Bai jira ta ƙara magana ba ya katse wayan, yana ajiye wayan ya juya motan hanyar da ya bar Batul a wajen. Yana isa inda ya bar ta ya duba ya ga bata nan sai ɗan kwalinta da bata san ya faɗi ba a ƙasa. Gun fitowa ya ɗauka ya jefa bayan motan shi, a hankali ya dinga bin hanyar. Daga can ya hango ta tana tafiya tana share hawayen da ke zubowa a idonta. Ƙarasawa ya inda take yayi mata horn, bata juyo ba sai ci gaba da ta yi da tafiya da sauri. Wani horn ɗin ya sake mata amma bata juyo ba, sai ma sauri da ta ƙara saboda tsoro. Gabanta ya je ya tsaya da motan, buɗe mata ƙofa ya ce mata, "Get in." Ko kallon shi bata yi ba ta ci gaba da tafiya. Fitowa shi ma ya daga motan ya bi bayanta dan ran shi ya soma ɓaci. Yana isa wajen ta ya kama hannunta ya jawo ta har wajen da yake. Fuske hannunta ta yi da ƙarfi ta ce, "Dole ne sai na shiga motar kai malam?" Bata ankara ba sai ji ta yi ya saka ta cikin motar, ya yi banging ƙofar sannan ya zaga ya shiga ya tada motar ya bar wajen. Kuka ta dinga yi a motar uwa wata ƙaramar yarinya. Karar gudun sa ya haɗa da dukan steering wheel ɗin motar ya ce, "Damn it, sai ka ce wacce ya sato." A ran shi faɗi yake duk su Amma ne suka jawo masa. Yana zaman zaman sa ganin har lokacin bata fasa kukan da take bai sa ya buɗe firgin ɗin motar ya ɗauko handkerchief ya miƙo mata. Kin ƙarfa ta yi, wani haushi ya kuma kama sai ya mayar da hanky ɗin. Wani gida suka kusa wucewa ta yi sauri ta ce mishi, "Ga gidanmu nan." Birki ya taka ya yi horn a gate ɗin yana jira a buɗe. Bata jira an buɗe ba ta fita da sauri ta shige gidansu. Binta da kallo cike da ɓacin rai. Ya fi minti 10 a ƙofar gidan ba tare da ya tafi ba. Idon shi ya faɗa kan ledan da ke ajiye, ɗauka ya fito ya yi sallama da mai gadin ya miƙa mishi, ce mishi na Batul ne. Kiran sunanta da ya yi ne ya sa shi jin wani iri, ya juya ya koma mota ya tada ya tafi. Tana shiga gidan hanyar gadin ta yi ta wanke fuskanta da kyau don kar a ce ta yi kuka. Da sallama ta shigo falon, ba kowa sai anti da Abid, a hannunta tana bashi madara. Ƙarasawa ta yi cikin falon za ta hau bene bayan ta ce wa anti ta dawo. Ta ji anti ta ce, "Batul, zo nan, me ya sami idonki ya canza kala? Kuka kika yi?" Da sauri ta ce, "A'a anti, kaina ne ke ciwo. Tunda na je na ce zan dawo ma Amma ta ce in bari sai da yamma a dawo da ni." Tana gama maganar ta hau stairs da gudu, da ido anti ta bi ta, ba wai don ta yarda da abin da ta faɗa ɗin ba. Tana kaiwa last staircase ɗin ta ji sallaman mai gadin su ya shigo da leda wai a bawa Batul, in ji mutumin da ya kawo ta. Anti ce.
Ya ajiye, yana ajiyewa ya tafi abin shi. Batul kam tsayawa ta yi tana kallon shi har sai da ya ajiye fita tukuna ta taɓa bakin ta tafi, don ita ta ma manta gaba ɗaya da batun abin da Amma ta bata. Ɗakin ƙannenta ta buɗe ta leƙa, don a cike take da Ahmad da picking call ɗinta, kuma bai kira ta ba bare ya zo ɗaukan ta. Tana buɗewa ta ga ɗakin ba kowa, an tattara shi tsaf, sai ƙanshi da sanyi yake yi kamar ba shi ne a hargitse ba ɗazu. Rufewa ta yi ranta a ɓace don ta so ta same shi ya faɗa mata dalilin shi na ƙin ɗaukan wayanta. A jikinta ta ƙarasa ta buɗe, tana shiga ta tarar da shi kamar yadda ta fita ta bari, sai ɗan gyara da aka sake yi. Kayan jikinta ta cire ta shiga toilet. Bathtub ta shiga ta cika shi da ruwan ɗumi. Tana shiga ta dinga kukan da bata san dalilin yin shi ba. Sai da ta yi mai isanta sannan ta fito daga cikin bathtub ɗin ta nufi sink ta yi alwala. Fitowa ta yi daga toilet ɗin, gaban mirror ta je ta shafa mai, ta fesa turare masu sanyin ƙanshi. Da ta gama ta ƙarasa gaban closet ɗinta ta buɗe ta ɗauko kayan bacci. Gown ne na SpongeBob iya gwiwa ta saka, ta saka hula blue, sannan ta shimfiɗa sallaya ta hau ta da sallah. Isha tana idarwa ta hau makeken gadon ta kwanta. Remote ɗin AC ta ɗauka ta ƙure to the highest volume. Duvet ɗinta ta janyo ta rufe duka jikinta da shi. Wayanta ta ji yana ringing kamar ba za ta ɗauka ba. Ta janyo shi da ƙafa ta ƙara a kunnenta. A hankali ta amsa da "Hello." Daga ɗaya ɓangaren aka amsa da "Sweetheart, I was worried about you. Ina ta trying number ki, it wasn't going. Kun isa gida lafiya?" A hankali Batul ta ce, "Farida, ina gida." Jin muryar Batul ya ƙasa ya sa ta tambaye ta, "Batul, are you okay?" A hankali Batul ta ce, "Yeah, I'm okay. Ya amma? Ki ce mata na gode." Katse ta Farida ta yi ta ce mata, "Ya Abu ya kira ni wai in faɗa mishi inda gidanku yake." Batul ta ce mata, "Ina ta yi mishi describing ne bai gane ba, shine na ce ya kira ki ya tambaye ki, amma ai tun ɗazu muka zo har ma na kwanta." Ce mata ta sake, "Bari in barki sai da safe tun da har kin kwanta." Jikinta sanyaye ta ajiye wayan dan ta san ba lafiya ba ta take ba, saboda ko za ta yi wa kowa shiru ba ta yi wa Farida, ta san maybe wani abu ya hana ta haɗa ta da ya Abu. Tuƙi yake yana tsaki, kwata-kwata fitar da ya niyyar ma fasa ta yi. Wayan shi ne ya yi ringing, duba mai kiran ya yi sannan ya jona wayan da speaker motan kamun ya ɗauka. Yana ɗauka ya ce, "Sai yanzu kika ga daman kira na kenan?" Daga ɗaya ɓangaren cewa aka yi cikin siririyar murya da kana ji ka san an lanƙwashe ta. "Bai kai ma ƙasan ba, da gangan na ƙi kiran ka ba, ka san muna ta ibada ne kuma muna tare da family." So bai bari ta ƙarashe maganan bai katse ta da cewa, "Ya su Mommy? Yaushe ne dawowanku?" "Su Mom na lafiya, next week za mu dawo. Ai za ka zo ɗaukar mu kuwa? Even have something for you. A zo mun fita ɗazu mun fita da su Mom mun je Bin Dawud, na ga wani tulare an ce shi ne latest of the month, na siya maka don har su Prince Hamdan ma shi ne nasu for this month." Bai bari ta ƙarasa maganan bai ce mata, "Okay, yanzu ina driving, I will get back to you when I reach home." A sanyaye ta ce, "I wait, okay, bye, take care." Ta katse wayan. Kullum suka yi waya sai ya mata hali, amma babu komai, ai mom ɗinta ta ce mata in dai ta aure shi komai zai yi normal. Sai da ya tadda ta yi da shi, shi ma har ya zo ya fita ya fita son shi. Ayyanawa ta yi a ranta, ai tun da tana da kyau za ta yi anything possible ya so ta fiye da komai. Tunanin hakan ne ya sa ta wani dariya mai sauti. 'Yan ɗakin hotel ɗin ne suka juyo suna tambayan ta me take yi wa wannan dariya. Murmushi ta sake yi ta ce musu, "Tunanin yadda zan yi da Abu Turab nake yi da yadda zai so ni in mun yi aure." Ta taɓa matar da ke gefenta ta ce, "Yazi, wallahi ina son shi, ba za ki gane ba ne." Wacce aka kira da Yazi ɗin ce ta ture mata hannu daga jikinta ta ce, "Rabu da ni dalla, an yi an yi ki rabu da yaron nan kin ni ban ga wani abu da yake da shi ba in ban da tsaho da ya ɗebo kamar Isha da girman kai kamar wani basarake. Ga manyan mutane nan na son ki amma kin nace wa ƙaramin yaro da ya baki 'yan shekaru, in banda wulaƙanta ki babu abin da yake yi. Dubi fa ko yanzu da kika kira shi ce miki yayi sai yanzu kika ga daman kiran shi, shi me yasa ba zai kira kin ba? An rainin wayo kawai." Ta ja tsaki ta ci gaba da danna wayar ta. Yarinyar ta sake cewa, "Yazi, ba za ki gane ba ne, da kin san wahalan da na sha kamin ya fara kula ni, ke da kanki za ki ce in ci gaba da haƙuri saboda in yi cika mafarki na dan na aure shi. Kuma ai ina son shi, tun first day ɗina a school nake bin shi yana shunning ɗina har na samu yana kula ni. Yanzu ai ba zan yi missing wannan opportunity ba. Yanzu kawai jira nake mu yi aure, komai zai daidai yadda muke so." Yazi ta ce mata, "Ke kika sani, ni dai ki raba ni da labarin wannan sarkin tsawon naki." Ta ci gaba da abin da take. Tashi yarinyar ta yi ta fita daga ɗakin tana dariya. Anti ce ta tura Fa'iza ta duba mata ko Batul idon ta biyu. Da ta je sai da ta leƙa, hasken da ta gani ne yasa ta shiga ya A hankali ta ce mata, "Ya Batul, anti tana kiran ki." Bata tashi ba ta ce wa Fa'iza, "Gani nan zuwa." Fa'iza na fita ta tashi tafi bayan ta. After ta duba fuskanta a mirror ta ga ya ɗan zama normal, tana sauka ƙasa. Ta ga duka 'yan gidan a falo. Kowa ya baje ledoji a gaban shi, sai hira suke yi suna dariya. Baba ne ya fara hango ta, yi mata alama da ta zo wajen shi. Kusa da shi ta je ta zauna. Ahmad ne ya kalle ta ta doka mata harara. Dariya ya ɗauke kanshi ya ci gaba da abin da yake yi. Baba ne ya ce mata, "Da za mu je mu ɗauko ki da muka fita, dan Ahmad ya ce min ya bar wayan shi a gida. Sai da muka yi waya da anti ta ce mana kun dawo." A hankali ta ce mishi, "Eh ba, ina ta kiran shi baya picking, shine kawai amma ta ce a dawo da ni tun ɗazu ma na dawo." Tashi ta yi ta koma wajen anti ta ce mata, "Anti, gani, kin ci abinci ne da kika shiga kika kwanta? Kuma da kika ce kanki na ciwo, wani maganin kika sha?" Kamar za ta yi kuka take ta ce wa anti, "Na ci abinci har na sha Panadol, bacci nake son yi yanzu." Da ta tashi tafiya ne anti ta nuna mata ledan da mai gadi ya shigo da shi, ya ce mata na ya ce nata ne. Fa'iza ta ce wa ta hawo mata da shi, ta ƙarasa sama ta kwanta. Binta kawai anti ta yi da kallo don ta san duk ɓacin ranta baya nunawa, amma yau wani abun ya same ta. Yana zuwa gida ta back door ya shiga don baya son haɗuwa da kowa saboda ran shi ya gama ɓaci. Ɗakin shi ya nufa ya buɗe ya shige toilet ya shiga ya watsa ruwa ya yi alwala ya fito. Pyjamas ɗinsa ya saka sannan ya shimfiɗa abin sallah ya hau dan ya so ya yi a shewuri idan ya je, amma saboda yarinyar nan bai samu ya yi ba. Sai yanzu wajen after 9 ya tada sallah ya yi. Bayan ya idar ya gama azkar ɗin shi ya hau gadon shi tare da janyo MacBook ɗin shi yana duba aikin da zai yi nan da kwana 4. Yana gamawa ya kashe wutan ɗakin ya kwanta. Ƙarfe 5 daidai lokacin sallar asuba ya fara. Daidai lokacin Abu Turab ya farka daga bacci. Addu'ar tashi daga bacci ya yi, ƙafafuwan shi ya saukar daga kan gadon. A hankali tashi ya isa inda comfy fararen towels ɗinsa ke rataye guda ɗaya, ya janyo kayan baccin da ke jikin shi ya cire, sannan ya ɗaura towel ɗin ya shiga toilet. Brush yayi ya watsa ruwa sannan ya haɗa alwala ya fito. Closet ɗin shi ya buɗe ya ciro farar jallabiya ya saka. Bayan ya goge ruwan jikin shi da towel, gaban mirror ya koma ya fesa turare ya ƙara da Hugo, sai Arabian Oud ya shafa. Abin sallah ya shimfiɗa ya yi nafilfili. Bayan ya idar ya karanta Suratul Mu'minun cikin murya mai daɗi. Tashi ya fita masallacin da ke manne a jikin gidan daga waje. Yana ƙarasawa ya yi raka'atul fijr sannan ya zauna jiran ladan ya tada sallah su fara. Ƙarfe 5:40 ladan ya tayar suka fara sallah. Suna idar da sallah bayan ya azkar suka fito daga masallaci. Abu da Sadiq ya hango ya ƙarasa inda suke. Inda watsu ya ce wa Abu tare da miƙa mishi hannu. Abu ne ya amsa mishi da "Clever." Sadiq ne shi ma ya miƙo wa Abu Turab hannu suka gaisa. Suna tafiya Abu ya kira sunan Abu Turab, "Yaushe ne tafiyanka?" Abu Turab ya amsa masa da, "Na so in tafi on Monday, but na ga I have things to cover before meeting ɗina da minister on Tuesday, so I have decided to leave tomorrow Monday." Abu ya ce, "Okay, to gobe kuma ka faɗa wa Amma dan bata sani ba, mu sai next week da wanmu ina ga." Ya ce, "Okay Abu." Sannan suka ƙarasa cikin gida, kowa ya aikin shi. Hasken ranar da ya haɗo window a ɗakin ta ne ya sa ta buɗe idonta a hankali. Ranar da ta gani ne ya sa ta ware madaidaitan idonta ta duba agogon da ke kan bedside drawer ta ga 6:30. Da tsalle ta tashi daga gadon. Gashinta mai tsayi da sheƙi da ya baje tana bacci ta kama shi ta haɗe su in the messy bun. Toilet ta shiga ta kuskure bakinta, ta yi maza ta yi alwala ta fito. Sallah ta sada. Bayan ta idar ta yi azkar ta fito daga ɗakinta ta buɗe ɗakin su Ahmad. Fridge ɗin ɗakin su ta buɗe ta ɗauko ruwan sanyi ta shiga kwara masa a fridge. Kowannensu ya tashi a firgice, kowannensu ya tashi suna matsatsaka ido. Sa'id ne ya ce mata, "Haba ya Batul, yanzu kuma me muka yi kika tashe mu da ruwan sanyi?" Dukkan su ransu a ɓace suna kallon ta suna jiran su ji me suka yi da ta katse musu bacci. "'Yan rainin wayo, kun ga ban fito sallah ba shine babu wanda ya knocking min ƙofa. Ai tun da baku ganni na zo gaida baba sai ku zo ku duba ni, amma kowanne da ya je masallaci dawowa ya ci gaba da baccin shi. Sai yanzu na yi sallan asuba, 'yan rainin wayo kawai." Khalil ne ya ce, "To mu mun san baki tashi ba ne, kuma ya anti ma mun Za su tashe ki. Harara ta watsa mishi. Ahmad kam ko uffan bai ce ba, dan ya san har da haushin jiya ya sa ta zuwa ta watsa musu ruwan sanyi suna bacci. Musab ma bai ce komai ba, tana faɗa dalilinta na watsa musu ruwa. Ya ja bargon shi ya kwanta, don inda sabo sun saba da masifanta. Sai da ta gama faɗan da sannan ta juya tare da banko musu ƙofa ta fita. Ƙasa ta sauko ta ga babu kowa, ta koma ɗakinta. 11 a.m. ta sauko cikin abayar Alayi, ta yi kyau sosai, fuskanta ba komai sai kwalli da ta saka. Duk 'yan gidan na falo, su Ahmad ne suka bi ta da kallo, ransa a ɓacin abin da ta yi musu. Ita ma falon ta je, bayan ta gaida baba da anti ta samu waje ta zauna. Baba ne ya ce mata, "Batul, tafiyar mu gobe ne, don haka yau za ku je ku gaida su Yayya da kowa da kowa. Meeting ɗina Tuesday, so dole mu tafi gobe. Kuma kin ga graduation ɗinki saura 2 weeks, sai ki fara shirye-shirye ko?" Ta ce to Abba. Anti ce ta ce mata, "Kan naki ya daina ciwon?" Ita ta manta ma gaba ɗaya da ta yi ciwon kan ƙarya. Tunowa ta yi da abin da ya sa ta yin ƙarya. An ƙara min tsaki ta daga ciki a ranta ta ce, "Wannan mugu ne da gaske, shi ya sa Farida ba ta son shi, ta fi son Sadiq." Da sauri ta ce wa anti, "Eh, da na yi bacci na tashi ya daina. Sai ki je ki ci abinci ki fito mu tafi, don muna da wajen zuwa da yawa a yau." "To," ta ce, sannan ta nufi dining ta bubbuɗe food flasks ɗin da kwanukan da ke kan dining ɗin. Plate ɗin ta ɗauka ta saka pancake guda ɗaya da strawberry syrup, sannan ta ɗauki Fanta ta zauna ta ci a hankali har ta gama. Ta dawo falon ta ce ta gama. Anti ce ta ce wa yaran, "To ku tashi mu tafi, ba liman na jiran mu. Shi zai kai mu." Dukansu suka yi wa baba sallama suka fita. Wata Range Rover 2011 suka dosa dukansu. Ba liman ne ya buɗe ƙofar, direba ya shiga motan. Duk ya hargitse da surutu, kowa yana faɗin in ga waƙan da yake so a saka. Daga ƙarshe ne Batul ta ce a saka musu waƙoƙin Wael Jassar. Ana sawa duk suka fara bin waƙoƙin shi na farko a album ɗin. Motar cike da hayaniya, ba a jin abin da wani ke faɗa, har suka isa gaban wani gate suka yi horn. Mai gadi ne ya buɗe musu suka shiga. Ba su bari an gama fakin ba suka buɗe ƙofofin motar suka fito da gudu suka shiga gidan suna faɗin, "Yayya Ishena, yayya Ishena, yayya mun zo, yayya mun zo," da Kanuri. Wani ɗaki suka buɗe suka shiga, an ɗan madaidaicin falo ne mai kyau, sai ƙanshin turare wuta yake da sanyi. Suna shiga suka nufi wajen wata tsohuwa farasol, duk da ta tsufa amma kyanta na nan. An yi mata kitson gaba da ya zubo daga gefe, na bayan kuma ta tufke shi. Murmushi tsohuwar ta yi ta rungume yaran. Batul na shigowa ta je wajenta ta tura yaran daga jikin tsohuwar tare da cewa, "Ku ɗaga min takwara, kar ku ɓalla min ita, tunda kuma bana yi wa takwarorin ku haka." Rungume tsohuwar ta yi sannan ta ce mata, "Yayya tusunna yaruk, na daɗe ban ganki ba, na missing ɗinki." Yayye ta ce mata, "Inda rusul shajiyar." Dube ta kamar da gaske. "Ban yadda ba." Anti ce ta ƙaraso ɗakin ta zauna sannan suka gaisa da Yayye. Cikin girmamawa suka gaisa, sannan Yayye ta kira ɗaya daga cikin masu aikin ta, "Ki kawo musu abinci da kayan sha ki jera a kan dining." Cikin Kanuri ta faɗa maganan don bata jin Hausa. Suna jin abin da Yayye ta faɗa. Kowa ya fara faɗan choice ɗin shi na abin da zai ci. Duk sai da aka kawo musu abin da suka ce suna so aka jera musu a gidan suka wuni har dare. Ƙarfe 10 dare baba ya iso gidan Yayye shi ma. Bayan sun gaisa da Yayye sun ɗan taɓa hira, ya ce su tashi su tafi don gobe flight ɗinsu 11 ne. Tsaraba da yawa Yayye ta haɗo musu ta saka musu ɗakin da suka yi musu mota. Bayan kowa ya gama shirin shi za su fita daga aikin ɗakin, Yayye ta kira baba cikin ɗakinta. Zama ta yi akan gado, shi kuma ya zauna a ƙasa kan shi a duƙe. Magana ta fara kamar haka: "Batul ta ce min ta gama sashen karatun nan nata, amma za ta ci gaba, kuma har waje na ji tana cewa za ta. To ni ban ce kar ta ci gaba ba, amma ban yadda har waje ba. In kuma har wajen za ka fita da ita, to lallai sai da mijinta. Haba, wani karatu ne haka da tun da aka haifi mutum yake yin shi bai ƙare ba? Yarinya shekara 16 za ta shiga na bakwai, amma babu abin da take yi sai boko. To in ma uwar ta ke zuga ku da kai da Batul, in ni ba zan ɗauka ba. Ba zan yadda yarinya sai ta girma babu aure ba. Ai uwar tata ma abin da ya sa na ƙi ta kenan lokacin auren ku, wai tana boko. To mutane da dama ma ai sun yi bokon a gidan mazajensu. Don haka Batul ba za ta ci gaba ba sai ta yi aure." Duk maganar nan da ta yi cikin Kanuri ta yi shi. Tunda ta fara magana baba bai ɗago ba, sai da ta gama a sanye ya ɗago kanshi ya ce mata, "Insha Allah yadda kike so za a yi Yayya. Ni ma in bana son fitanta wajen karatu babu muharrami, don haka zan duba yadda za a yi." Yayye ta ce, "Kwara yauwa, gwara a duba. Allah ya muku albarka. To yaushe ne tafiyan naku?" "Gobe ce 11." Ta ce, "Allah ya kai mu, ya kiyaye hanya." Sannan ta fito yana biye da ita a baya har suka ƙaraso parking lot. Yaran nata tsokanar ta har babansu ya tayar da mota tana ɗaga musu hannu.
Nan da kawo ƙarshen Dangi Na kashi na uku, sai ku tara a cikin shiri na gaba wanda za mu dinga kawo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7:30 na dare.